Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Mrs. J. Moon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sakin fayil ɗin ya kasa ya zube saman gwiwowinsa, wani makakin ɗaci ya ji makoshinsa na fiddawa. Kuka yake sanya amma tashin hankalin da yake ciki ya danne zuciyarsa. A hankali ya ji duhu na ziyartar idanuwansa, zuwa can ya zube sharaf a saman kafet ɗin. Su ma ya yi ko me ya yi, shi dai ba zai iya misalta halin da ya faɗa ba. Kiran sallah azahar da ya cika unguwar ya sa ya miƙe, jiri na ɗibar sa ya shige ban ɗaki. Wanka ya fito yana dafa bango. Bai iya zuwa masallaci bin jam'i ba, don haka ɗakin shi ya gabatar da sallah. Bayan ya yi ya ɗauko ƙaramin Alƙur'ani ya soma tilawa. Sannu bisa hankali kuzarinsa ya soma dawowa, kuma kuncin da ke damunsa yana raguwa. Karatu ya ci gaba da yi har zuwa lokacin da sallar la'asar ta yi. Addu'a ya shafa ya fice zuwa masallaci domin kuzarinsa ya dawo ba laifi. Da Abba suka jero lokacin da aka idar da sallah, yana shirin shigewa gidan Abu, Abba ya kamo hannunsa ya nufi gidansa da shi. A falo ya zaunar da shi ba tare da ya yi mishi magana ba. Ya nufi firij ya ɗauko mishi roba mai ɗan faɗi da zurfi. Miƙo wa Asim robar yana cewa, "Amshi ka sa maza ka shanye. Fura ce mai kyau umman ku ta tanadar maka." Ba musu ya amsa yana mai lasar busassun labbansa, dan ko breakfast bai samu damar yayi ba. Kafa kai ya shanye. Sannan ya miƙo wa Abba robar. Amsa yana gyara zama ya kira sunan shi cikin tsanaki. "Muhammad Asim." "Na'am Abba," ya amsa cikin sanyin murya. "Shin faɗan da muka yi maka jiya shine komar da kai haka? Shin ka ga yadda ka koma kuwa? Tamkar wanda ya gudawa cikin dare." Murmushin yaƙe ya amsa da, "Babu komai Abba, kawai tunani inda zan samu takarduna nake yi." Asha, abu kan bai yi daɗi ba. Kaga saman kulan ya ɗauke jiya, san mu tattauna akan ɓacewar tasu ba. Sun koyar da kai yayi, hawaye na yi zirara a kumatunsa. Sai yanzu ya samu kukan ya zo mishi. Dafa kafaɗarsa Abba yana ɗan jijjiga shi. "Kaga, kwantar da hankalinka, insha Allah duk wanda ya ɗauka zai dawo maka da abinka. Yanzu dai ka shirya ka koma bakin aikinka, kada su ji shiru. Daga zuwa hutun ƙarshen ka nemi waje ka miƙe ƙafa." Gyaɗa kai yana mai jan hanci. "Ya salam Muhammad, wai kuka kake yi? Kai dan Allah maza shariya wayanka, kada kannanka su gani girman ka ya faɗo ƙasar rijib." Duk da baya cikin yanayin kwanciyar hankali, amma sai da ya murmushi. Shi ma abban murmushi yayi ya kuma kamo hannunsa zuwa bedroom ɗinsa. Suna shiga ya nuna mishi gado. "Ka zauna a nan ina zuwa, domin yau na ga alamar jariri ka koma. Komi sai an yi maka. Allah sosai shagwaɓar ku kai da Amira ke sa ni cikin wani irin hali. Sannan nake tuno murgayya Sadiya. Allah sarki momina, Allah ya mata gafara." Ya furta kamar zai sake fashewa da kuka. "Amin Muhammad, ka jira ni kaji, yanzu zan zo na ciyar da yaron abinsa da amminsa, dan na san lokuta da dama haka Habib ke yi ma yaron nashi." Bayan Abi ya bi da kallo yana sakin murmushi. "Allah ya bar muku iyaye ababen alfahari na," ya furta cikin zubowar kwalla. Amira kamtin tana sa ran jin hayaniyar Asim gami da kururuwarsa, dan ta san ta yi mishi babbar ta'asa, amma ta ji tsit. Sai kawai ta share ta ci gaba da harkokinta hankali kwance. Kowa ya ganta ranar ya san tana cikin nishaɗi, lamarin da ya jefa uwarta Amira cikin wasuwasi. Ami kan walwalarta ya sanya ta cikin jin daɗi. Dama ita wala Amira shine nata. Bayan sallar lasar ta shirya cikin material ɗinkin riga da siket, ta yi kyau sosai. Ta tambayi Ammi tana son zuwa gidan su ƙawarta Asiya. Ammin ta so hana ta, amma ganin ta cika ta da magiya har da su kwalla sai ta amince. Ta so Amina ta raka ta, amma sai Umma ta aike. Ta aiko kiranta, don haka ita kaɗai ta yi ficewarta. Tana fita kamfa da Adam abokin Asim na shigowa. Ganin ta cikin walwala ya sa shi fitowa ya sha gaban ta ya ce, "Haba Mira, ko gaisuwa babu?" Haɗe rai ta kamar ba ita ce ke cikin fara'a ba. "Kaga dai Adam, ka fita daga hanyata, kuma kada ka sake kira na da wata Amira, ka bana son shashanci, dan haka ka kiyaye ni." Ta ja tsaki ta ficewarta. Dafe kansa ya cike da takaici. Shi dai Allah ya gani ruhinsa ya kamu da son yarinyar tun kafin ta kai cikakkiyar budurwa. Amma rashin jituwarsu da abokinsa Asim ya shafe sa, sam bai ishe ta kallo ba. Duk da tarin 'yan matan da take.
Tarin 'yan matan da ke rububinsa. Allah ya ƙara maka, banza kawai mai kwashe-kwashe. Maganar abokin nasa ya dawo da shi duniyar tunani da ya lula. Idanu waje yake duban Asim, ba abokina. Yanzu a ce kanwar ta kake kira da kwashe-kwashe? A gaskiya baka yi ba sam. Dan haka ka gyara wallahi, kada mu ji wata rana kana 'yar murya. Ya karasa maganar cikin zolaya. Harara Asim ya maka masa ya juya zuwa ɓangaren sa. Bayan sa Adam ya biyo yana ci gaba da tsokanarsa saboda ya san babu abin da ya tsana irin a ce masa wata rana za su zama abu ɗaya shi da Amira. Fada sosai Asiya ta rufe ta da shi tamkar wata mamanta, har da kwallar ta wai ta tausaya wa Asim. Cike da takaici take cewa, anya Amira ke ɗin mutum ce kuwa? In ko har ke bil'adam ce to tabbas baki da imani sam. Asiya, ni kike jifa da waɗannan mugayen kalaman? Ai ke a bar a jefe ki da abin da ya fi ma wannan kalmar ce. Wallahi da na san kona su zaki tabbas da sai na bi duk hanyar da zan bi na tona ki. Ko ni ma da na san hakan za ta yi wallahi da sai dai zumuncin namu ya ɓaci, amma da sai na fito da su a inda kika ɓoye su. Zubawa Amila manyan idanuwanta ta yi cike da ɓacin rai, sai kuma ta juyo wurin Asiya ta ce, yaushe kika zama munafuka ban sani ba, ranar da kika soma zama marar imani. Asiya, wallahi za mu kwashi 'yan kallo yanzu nan ba da jimawa ba. Ina jiran ki shege ka fasa. Ranta a ɓace take jifar Asiya da mugun kallo. Ɗage gira Asiyar ta ce, yes, kalle da kyau, ni ce ɗin dai ƙawarki tun zamanin yarinta. Wayowa ta wurin Amila ta nuna ta da yatsa. Ke ko sista? Ta cije bakinta ta rasa abin da za ta ce ma. Faɗi maganar ki kada ka ta kashe ki, Amila ta ce. Cikin jijjiga kai ta ce, amma don munafurci kika ce wa Ammi Umma ta aike ki? Saboda an ce ki raka ni? Ba wata Ammi, dama nan zan zo, dan na san in har na yarda muka zo tare ba za ki bari in ji mugun abin da kika aikata ba. Dan haka sai na riga ki yin gaba. To ya yi miki kyau. I na ji din, kuma ina so ki sani wannan abin da kika yi san bai dace ba. Dan akan ya doke ki san bai kamata kirama ta wannan hanyar ba. Ke ma ai da sai ki sa abokan naki su Iliya dafa su yi masa duka. Kin ga ai an yi wanwan kenan. Amila, wannan tantirin kike cewa abokina? Jar bala'i, wallahi sai Ami ta ji sharrin da kika kulla min. Ta karasa cikin zubar da hawaye. Dariya sai kyalkyale da ita har da tafawa ganin sun yi nasarar sanya ta kuka. A fusace ta nufi ƙofar fita daga ɗakin Asiya. Asiya ta cakume ta suka ɗauke ta cak kamar 'yar tsana suka ajiye ta saman gadon. Kowace hannunta haɗe da na juna alamar ban haƙuri. Kallon su ta yi hawaye na ci gaba da zubo mata. Kun kyauta, ai abin da kuka yi min wato ni ce abokiyar 'yan daba ko? No suka furta a tare. Ku bani hanya in bar muku gidan. Dan ina da abin yi, ta furta a hankali. Ki yi haƙuri ‘yar uwa, haushi kika bani oba, shi yasa na danganta ki da su. Dan na san in an cire yaya Asim to su Iliya ne waɗanda kike mugun. Su Iliya su ne waɗanda kika mugun tsana. Asiya ta amshe Amila duk fatsanar da take yi masu tana bata lokacinta wurin yi masa addu'a shirya. Abin da ke bani mamaki kenan. Ta iya yi wa wasu bari addu'a amma ɗan uwanta na jini a kullum da mugun fata take bin sa. To wallahi ki sani tun wuri ki daina gwada masa kalan wannan tsana. Dan ni kan san sa nake yi kuma so irin na aure. Dan haka daga yau suna na Anta Asiya a gare ku ehe. Ihu Amina ta saka da ƙarfi ta rungume Asiya tana cewa, "Eh, sister kin kawo solution wallahi. Kin ga ƙarshen kiyayya ta ƙare tunda ita ce za ta zamo babbar ƙawar matarsa. Kai Allah ya kai mu zuwan wannan ranar mu kwashi rawar daga buje." Wani harbawa ta zuciyarta ta yi a hanzarce ta kife kanta saman katifar domin gujewa tuhumar sa Amila. Haɗa idanu suka yi da juna suka taɓe baki. Kiftawa Asiya ido Amila ta yi, sai ta matsa jikin Amira ta ce, kuma in dai ba bakin ciki kike yi min na samu handsome guy kamar sa ba, to ina so cikin daren yau ki so mai yi min kamfen nan da zuwa gobe da safe isowarsa zance ƙofar gidanmu. Impossible wallahi, in dai ni ce zan ce wa gidajen can kina son sa to sai dai ki mutu ba aure. Ta miƙe ta nufi hanyar fita tana cewa shegu kawai banzaye. To duk na harbo jirgin ku domin wannan plan ɗin naku bai samu shiga ba sai ku sake lalubo wani. Tagumi suka zuba. Amila ta ce ai na ce ƙawarki taurin rai gare ta. Dariya Asiya ta sanya ta ce a da kawai shine hanya mafi bullewa.
Zuwa ga nasara akan lamarin Mira. To Allah ya kawo mana ɗauke cikin lamarin. Amin. Rako Amila Asiya ta don samun abin hawa. Tana mai kuma jaddada mata promise ɗin da ta yi akan ba za ta faɗa wa kowa abin da Amira ta yi wa Asim ba. Adam, ina ga zan ajiye aiki. Insha Allahu yanzu haka na yanke gobe jibi zan bi jirgin safe zuwa babban ofis ɗinmu da ke Lagos. Daga nan zan biya Abuja yin wani aiki. Ina jin ba zan wuce kwana 3 ba zan dawo. Asim ya ce da abokinsa. Na ji tatsuniyarka Mr. Asim, amma sai dai ina son ka yi min gamsasshiyar bayani akan dalilin ka na son yin resigning. Alhalin kana cikin masu ƙananan shekaru. Murmushi ya wanda iyakarsa bakinsa. Adam, kada ka damu da san jin meye ko ma meye, amma dai na san nan gaba zan sanar da kai. Kuma ina neman alfarma da ka riƙe min sirri har sai komai ya kammala zuwa lokacin da na san abin da zan sanar da su Abu. Ok, shikenan abokina, all the best. Dan na san baka aikata abu sai da hujja. Na gode sosai aminin ruhi. Aminin rai da ruhi. Na gode sosai aminin rai da ruhi. Dariya suka saka tare da tafawa, daga nan suka ci gaba da tattauna abin da ya shafe su irin na abokanan ƙwarai. Washe gari kuwa asubancin fitaye, Abu da Ami kaɗai ya samu damar yi wa sallama saboda jirgin ƙarfe 6 zai bi. Break suke gabatarwa a nitse. Amila ta dubi Ami ta yi ƙasa da murya. Ami, jiya da yau duk yaya Asim bai zo cin abinci ba, lafiya? A hanzarci Amira ta kalli gefen Amila tana girgiza mata kai cikin kifta idanu. Ita kamar bata ganta ba. Ta kuma cewa, Ami, ko ya sanar da ke cewa wani abu na damun sa ne? Da kuwa Ami ta yi mata ba tare da ta ce mata komai ba. Manta afuwan Ami, na manta, ta faɗa a hankali. Cikin yar dariya Amira ta tura kafar ta take ta Amira. Kallon ta ta girgiza kai ba tare da ta ce komai ba. Bayan sun kammala break ɗin, Ami gargaɗin Amila akan kada ta sake sako zancen yayin da suke cin abinci. Ta kuma sanar da su Asim ya yi tafiya. Na haka sai su yi masa fatan nasara akan abin da ya je yi da kuma fatan dawowa lafiya. Amila ce ta ce, Allah ya bayi sa'a akan abin da ya kai shi ya kuma dawo mana da shi gida lafiya cikin aminci. Amin ya rabbi, Ammi ta amsa. Amira ko wucewar ta ta ɗakin tun kafin Ammi ta kai ƙarshen bayaninta. Wallahi Sister Mira, ki ji tsoron Allah, ki so mu sanya a zuciyarki salama akan tsanar da kike yi wa ya Asim. In an kifa damuwarki good, to tunda kin san da cewa damuwa ta ce, ai sai ki kame bakin ki zuba idanu ki sha kallo. Ba zan kame ba, gaskiya ce dai sai an faɗa miki, ko kin ki ko kin so. Ai sai ki kuma, dan wallahi ki sani jin haushin kare ya fiye min jin abin da ya shafi wannan bagidajen. Ai sai ki kuma, dan wallahi ki sani jin haushin kare ya fi min jin abin da ya shafi wannan bagidajen. Sister Mira, ina raba ki da aikata saɓon Allah, kina sake shige masa ko? To ki yi ta yi, babu ruwa na ranar da hukuncin Allah zai tabbata a kanki. Mugun tsaki Amira ta ja ta haye gado tare da rufe jikinta har saman kanta rufe da bargo. Girgiza kai Amira ta fice tana ja Amira har da shirya. Muhammad Asim jirgin su ya sauka lafiya, sai da ya tanadi wurin kwana a wani hotel mai kyau da tsada, sannan ya nufi babban ofis ɗinsu. Cikin nasara ba tare da tangarɗar komai ba ya kammala duk cike-ciken takardu, sannan a take suka ba da takardar shaida ajiye aiki bayan sun tabbatar da hujjojinsa. Haka sun same shi mai gaskiya da riƙon amana. Hakanan suna ji suna gani ya ban kwana da su ya bar su cikin jimami, saboda ogan sosai ya so ya ci gaba da aiki da su ba tare da takardun nasa ba. A gaji ya dawo hotel ɗin da ya masauki, wanka ya tare da sallah, sannan ya shirya cikin ƙananan kaya. Kai tsaye wurin abincin da ya oda ya nufa. Kamar yana cin magani haka ya ji ɗanɗanon abincin. A take kewar girkin Ammi da Umma ya bujiro masa. Shi mutum ne mai kula cin abincin gida. Shi yasa ko ofis ɗinsa baya dangin dambun nama, kek, donut da dai sauransu. Sabida baya cin abincin waje. In ya kama dole kamar irin yau. Sai dai idan ya kama dole kamar irin yau. Ture ya farar shinkafar da miya ya gefe. Ya ɗauki jus ɗin ya shanye ya koma saman doguwar kushin ɗin da ke ɗakin ya kwanta. Cike da kewar gida. Wayarsa ce ta yi ƙara. Ya ɗauko a kasalance, ganin suna Abu ya bayyana ya tashi da sauri ya kara a kunnensa cike da ladabi ya gaishe shi. Sannu da hanya ya masa gami da fatan alkhairi, sannan ya haɗa shi da Abba suka gaisa. Shi kuma nasiha ya masa akan duk inda yake ya zama mai tsoron Allah ta hanyar kame kansa da barin aikata sabon Allah. Dai in su ba sa ganin shi to Allah yana ganin shi.
Sosai nasihar ta shige, sai ya ji kunyar kansa da kansa. Fitowa harabar hotel ɗin ya samu gurin da babu hayaniya sosai ya zauna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.